Sai hadisi na biyu daga Abu Huraira. An Abi Hurairata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala. An karbo daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, yace lalle manzo Allah tsira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, me yace? Inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi. Manzo Allah yace an sanya liman ne dan a riƙa koyi da shi. Bi ma'ana sai liman yayi wani abu kafin ka yi. Misali, kafin ka yi kabbaran harama sai liman yayi. Kafin ka yi ruku'i sai liman yayi. Kafin ka dago daga ruku'i sai liman ya dago. Kafin ka je sujjada sai liman ya je. Kafin ka dago daga sujjada sai liman ya dago. Kafin ka yi sallama sai liman ya yi sallama. Amma me yasa wasunku da yawa suke saba wannan? Me yasa? Waɗansu su riga liman, waɗansu kuma ma bayan liman ɗin ya yi sai su ƙi sai lokacin da suka ga dama tukunna. Akwai wani yana nan, shekaran jiya sai da na yi masa magana a nan gaban masallaci. Shi abin da yake idan muka zo jissatul istira sai ya ƙi ɗagowa. Idan ya ƙi ɗagowa sai lokacin da liman ya gama miƙewa da shi kuma sai ya taso sai ya wuce. Ban san me yake nufi ba. Wannan sunan yana ƙyamanta ne ko jahilci ne? Idan ƙyaman suna ne zai kai shi ga kafirci. In kuma jahilci ne to Allah ya sauwaƙa ya daina. Kuma ma in dai har masallacin da ake jilsatul istirah kana ƙyama, to me yasa ka zo? Ka je inda ba a yi mana, ba kowane masallaci ake, ka je can mana. Amma in dai har dan bi ka sallah akwai wani abin da kake yi ina kyamansa, to sai in daina zuwa wurinka. In je inda me hankalina zai kwanta, ni ba na kyama. Allah ya sauwaƙa. Allah ya sauwaƙa. Saboda hakan nan an sanya liman ne don a yi koyi da shi. Daga liman ya yi abu, kai ma ka yi. Kar ka ce sai lokacin da ka ga dama. Liman ya ɗago daga sujjada, kai kana nan goshinka na ƙasa. Me kake jira? Babu. Ko kana tasbihi ka yanke. Liman ya yi sallama, me kake jira ba ka yi sallama ba? Baka da hujja. Kenan ba da liman kake koyi ba, kada abin da ka ga dama ne. Liman ya miƙe kai kana zaune, me kake a zaune? Liman ya yi ruku'i kai kana tsaye zangangan, me kake yi? Inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bi. An sanya liman ne don a yi koyi da shi. Wuri ɗaya ne ba a koyi da liman, shine idan ya bar sunna ba a koyi da shi. Kai sai ka yi. Misali, ku zo sallah, ɗan gargajiya ne, ka bi shi sallah a gargajiyarsa sai ya sake hannu, to kai ka riƙe. Ya yi sallama ɗaya, kai sai kai biyu. An zo walar dali ya yi dum, kai ka ce amin a fili. Ba ku gane ba, kai a fili, ba ruwanka da gargajiyarsa. Ai ka masa kara ma da ka bi shi sallah. Ba ka masa kara ba. Ɗan gargajiyan ka bi shi sallah, ai kara kai masa. Tare da gargajiyar taso su ba sa bin mutane. Ka duba tsiya. Kai ya kamata a kyamace ka, kuma kana kyaman mutane? Ka Allah sauwaka, Allah karama da wannan bata. Allah karama da wannan bata. Saboda hakan nan idan liman baya jilsatul istiraha, kai za ka yi. Baya sallama biyu, kai za ka yi. Baya riƙe hannu dama kan hagu, kai za ka riƙe. Baya cewa amin a fili, kai ka faɗa amin a fili. Waɗannan sunnoni ne na manzo da suka tabbata cikin hadisai, ba mai jayayya akai sai jahili ko ɗan ƙungiya, ɗan gargajiya shine kawai ke jayayya da su. An fahimci wannan? Yawwa. In ka duba sifatin salati na Muhammad Nasiruddin Albani, duk waɗannan abubuwa ya kawo su kuma ya bayani akan su filla filla. Mai son gaskiya sai ya ɗauka, wanda kuma yake bin ƙungiya sai ya je ya tabi kuma. Allah ya sauwaka. Allah ya sauwaka. Saboda hakan nan ba a jinkiri wajen bin liman. Yawwa, daga liman yayi abu kai ma ka yi. An fahimci wannan? Na'am. Yace inna ma ju'ila al-imamu li utamma bihi, an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Fala taktalifu alai, kar ku saba masa.
Ka yi kafin shi, ka saba masa. Ko kuma ya yi kai ka ƙi, ka saba masa. Ka saba masa. Daga yana yi ka yi, shine kana koyi da shi. Sai ya yi kafin ka yi, shine kana koyi da shi. An fahimci wannan? Da haka sai ya sa manzo Allah ya ƙarin bayani, ya ce fa idza raka farka'u, sai ya yi ruku'i kafin ku yi. Ya gama karatun Fatiha da sura, ko ya gama karatun Fatiha kawai ya yi ruku'i, to sai ka yi. Wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana lakal hamdu. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamida, sai ku ce faɗa ladan kawai. A'a, manzo Allah cewa ya ƙulu ku ce, ƙulu ku ce. Amma ka je masallatan yan gargajiya, ba wanda yake ce rabbana walakal hamdu sai ladan kawai. Shine kawai. A'a, kowa zai faɗa, kowa zai faɗa. Kuma ba a son liman ladan ya ɗaga muryansa. Yadda kowa zai faɗa a ɓoye, shi ma ka zai faɗa a ɓoye, ba sirri ba sarari. Sai in ba a jin sautin liman, ko rashin lafiya, ko girman masallaci. To wannan kan ba ladan ba, kowa ma mustahabi ne ya ɗaga murya ya ce rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, don yan ba san liman ya ɗago. An gane wannan? Wannan ba aikin ladan ba ne kawai, ba aikin kowa ne. Ko ranar Juma'a ana aiki, ana amfani da wuta, sai aka ɗauke wutar lantarki, ba a jin sautin liman, to mustahabi ne kowa ma ya ɗaga sautinsa, wanda suke wajen masallaci su ji, wanda suke ƙuryar masallaci su ji. An fahimci wannan sunna din? Ya riƙa cewa rabbana lakal hamdu alhali ana jin sautin liman, bid'a ce. Ba ya zamanin manzo Allah ba ko sau ɗaya irin wannan ba taɓa yi ba. Yawwa, ƙari ne a musulunci, ƙari ne a sallah. An gane wannan? Ba a yi. Yawwa, sai in liman bai da lafiya. Manzo Allah an yi haka ne lokacin da bai da lafiya, amma lokacin lafiyarsa kalau ba taɓa yi ba. An gane wannan? Ana mafa muku dalla dalla ne don ku banci addini nan yadda yake dalla dalla. Yawwa, ba gauraye ba cakuɗe. To faqulu rabbana lakal hamdu, ku kuma ku ce Allahumma rabbana wa lakal hamdu. An gane wannan? To shin cewan sami Allahu liman hamida, liman shi kaɗai zai faɗa? A'a, kai ma za ka faɗa, kai ma mu. Lokacin da aka ɗago ka ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, shi ma liman ɗin haka zai yi, sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu. Kai hadisan suka tabbatar da wannan. An gane wannan? Ka haɗa biyu ɗin. Yawwa, ka haɗa biyu, amma ba mene ba a bayyana ba, liman ne kawai zai bayyana. Saboda me? Saboda ana koyi ne da shi. In bai faɗa ba, ba a san ya faɗa ba. An gane wannan? Tayyib. Wa idza sajada fasjudu, wa idza sajada fasjudu. Manzo Allah ce sai in yayi sujjada sai ku yi. Kenan ya nuna sai liman ya me kenan yayi sujjada ku yi. Jabir ya ruwaito hadisi, ya ce idan muna sallah da manzon Allah na jam'i sallallahu alaihi wasallama, ya ce babu ɗayan mu da yake sunkuyo da kansa sai ya tabbatar da manzo Allah goshinsa ya je ƙasa. Suna nan ƙeƙam a tsaye, sai sun tabbatar da manzo Allah goshinsa ya je ƙasa. To amma me yasa ku yanzu daga kun ga liman ya yunkura sai yuf ku bi shi? Wannan saba ma sunna kuke yi, saba ma sunna ne. Me kuke gaggawa? Duk gaggawanka dai sai liman ya sallama yake sallama. To me na gaggawa? Ka bar liman, ku bar liman goshinsa su je ƙasa, to sai ku sunkuyo kuma ku zo. Wannan shine sunna. Amma ba ce ku yi tare da liman ba, balle ma ka riga liman. Ana ganin mai riga liman yin aiki a sallah, sallar za ta iya ɓaci, ya rasa ta gabaki ɗaya. Allah ya sauwaka. Wa iza sajada fasjudu, manzo Allah ce idan liman ya sujada kuma ku yi. Wa iza salla jalisan, idan limamin ku ya salla a zaune, fa sallu julusan, kuma ku yi a zaune. Kun gani? Dan tsananin koyi da liman. Ah, ai mun karanta hadisi kwanakin baya, lokacin da manzo Allah ya a zaune sabai suna tsaye, ya ce musu a kun yi kusa ku yi abin da mutanen wane ne suke yi? Farisa. Shugabanni suna zaune, Talakawansu ba suna tsaye. Har muka kawo manzala ce kar ku yi haka. Har muka kawo magana yadda 'yan izala suke. Na ga wani malamin izala wai yana cewa ai ya halatta a tsaya a bayan liman in don tsaro ne. Kawo gurin. Kawo gurin. Ba wanda ya kawo hadisi ko ɗaya. Ba wanda ya kawo, ra'ayi ne kawai. Wallahi ba hadisi ɗaya. Su biyu ne, na ga wani a Kaduna, na ga wani a Taraba. Na ga wani ma a ina ne? A Zaria. Shi ma a Zaria, shi ma ɗan kirinki. Shi ma ya zama aku. Waɗancan sun faɗa exactly ya shi ka abin da na Taraba ya faɗa, shi mai ya faɗa, shi kan aku ne, ɗaukowa yayi daga can. Rubutunsa ma ya je ɗauko. To yanzu hujja muke nema. Cewa idan tsaro ne da a tsaya kan liman ko akan mai karantarwa, kawo gurin mana. Ai nassi muke nema. Ai wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar Allah fihi. Bai halatta kai aikata wani abu ka san hukuncin Allah, muna son hukuncin Allah ciki, kawo mana. Tunda manzo Allah ya hana, hukuncin in tsaro ne za a yi haka. Kuma ma maganar tsaro ma maganar banza ce. Maganar banza ce. Tsaro waye mai tsaron ka? Wannan katon banzan da yake banka shine da tsare ka? Hannunsa ba komai. In mai kisan ya zo da kai da su duk zai tashi da ku. Da kai da shi duk zai tashi da ku. Ana mana maganar banza ne ku ce tsaro. A'a, ku dai kuna jin daɗi, ana girmama ku, ga wani katon banza tsaya kanku. Shine kawai. Ana girmama ku. Kun sha bamban da mutane. Da uniform da komai yana tsaye kikam. Amma mutum haka kawai single yana tsaye wai tsaro, tsaro, tsaro. Kuma makashinka wannan shi wanda yake tsare shi da yana kashe ka? Malam Jafar da aka kashe shi yana karantarwa ne aka zo aka harbe shi? Mai gadi ya kasa tsare shi? Albani da aka kashe shi yana karantarwa ne wani yana bayan sa ya tsare shi? Wallahi wannan maganan banza ce. Maganan banza ce kawai da son zuciya da yan izala suke yi. Wallahi maganan banza ce. Tsaro? Kai ka san bindiga kuwa? Ita bindiga fa ko da kana da taka hannu, wanda ya riga sa yatsarsa a kunama ya gama da kai. In dai hannunsa yana wannan kunamar, magana ta ƙare. Haka da kai magana ta ƙare, ya tafi da kai. To balle wannan katon banzan ba komai a hannunsa ƙiƙam. Ko reza babu, wai yana tsaronka. Sai bakin gilas na barazanan banza. Sai bakin gilas na barazanan banza. Koyi da Yahudawa kawai. Masu koyi da Yahudawa wanda ba sa son su yi abu bisa hujja. Ba sa son yi abu bisa hujja. Su ɗauko abubuwa na Yahuda kuma suna nema masa matsayi a musulunci. Bayan sun saba musuluncin. Ni ka zo bana ka tsaya. Ka zo ka faɗo a kaina ma? Wani ya taɓa faɗo a kansa mana. Ko su ma ya faɗo a kansa, ai na gani. Da yiwa da ma zo bai ci abinci ba. An ba shi awa guda a tsaye, jiri ya kama shi ya faɗo kan malamin. Mai tsaron ka ya faɗo kanka kenan. Da Allah wani al'ada ku bata, al'ada ce koyi da Yahudawa ne, koyi da kafirai ne, koyi da arna ne. Da Allah. Ku dogara ga Allah kawai, ba wani mai tsare ka sai Allah. In tsaro ne ya ja da bindigarsa can gefe ya koma, yana kallon mai shigowa da mai fita. Ba hana tsaro ba, amma wannan ba tsaro ba ne. Sakarci ne kawai, ba tsaro ba ne, ba abin da zai iya maka. Kai in mai kisan ma da shi zai fara tashi. In ya tashi da katon banzan, kai kuma ya tashi da kai. Ba shi kenan ba? A da Allah ku bar wannan magana da Allah. Na gan su ita wannan haushin, amma ba wanda ya kawo hadisi ko ɗaya da aka ce in saboda tsaro ne wani kato ya tsaya bayan kawai, ba su iya kawo.
Ko malam, akwai rashin tausayi a ciki.
Akwai rashin tausayi mana.
Mutum sai ya tsaya awa 1, awa 2.
Ai da Malam Jafar, Allah ji kansa, yana haka, daga baya hana, sai ya baka kujera kai ma ka zauna. Kana zaune yana zaune. Na ga wannan izalan Gombe ma shi ma yana haka. Shi ma na ga yakan nan ba da kujera. Ai rashin tausayi ne. Ka bar mutum awa guda yana tsaye ƙiƙam a kanka ko awa 2 kai kana zaune. Wallahi wannan rashin imani ne, rashin tausayi ne. Kai in an maka ka da ka so? Kana tsaye ƙiƙam kawai akan mutum. Wai kana kula da shi? Kana kula da shi? Kai. Wato malaman bid'a ba sa jin daɗi wallahi.
Wannan ɗabi'un yan bidi'a ne, kaga gaskiya ka ƙi binta. Wallahi to na fa yi magana mai kauri fa. Yanzu ba a ce to na bid'ar da su. Ta ma ni kun ga magana ta, ai na auna ta, na san me nake ba, na san za ta je ta dawo. Kun dai ji abin da na faɗa kenan ko? Dan za su juya ta. Makirai wada da su juya ta. To kun juya ta, akwai amsar da dan baku. Ku juya, ina da amsa. Kar ka ɗauka ina magana ba san me nake yi ba, na tana da amsa na. Wa iza salla jalisan, idan limamin ka yi sallah a zaune, fa sallu julusan ajma'un, kuma gaba ɗayan ku yi sallah a zaune. Wa aqimu saffa fi salati, maza ce ta ku tsaye da sahu a sallah, ku tsaye da sahu. Wa aqimu as-saffa, ku tsaye da sahu. Fa inna iqamatu saffi min husni salati, a wata ruwaya min tamamis salati, a wata ruwaya min iqamis salati. Duk wani ruwan ta zo uku. Tsaye da sahu yana cikin cikan sallah, tsaye da sahu yana cikin kyautata sallah, tsaye da sahu yana cikin tsaye da sallah duka. An gane wannan? Na'am. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka ruwaito. Kaji hadisan namu fa, muttafaqun alaihi. Wa na Anas ibn Malik radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala aqimu sufufakum. Maza ce ku ba tsaye da sahunku, aqimu sufufakum, ku tsaye da sahunku. Fa inni arakum min wara'i zahari. Maza ce ina ganin ku ta bayana. Maza ce ina fa ganin ku ta bayana. Yana gani, mu'jiza ce, amma in yana cikin sallah kawai shine kawai. In yana cikin sallah ana nuna masa bayansa, amma in ba cikin sallah ba ganin bayansa. Me yasa aka kawo wannan kaidi? Wa sani? Me yasa aka kawo wannan kaidi cewa yana cikin sallah kawai? Dan yana magana na farko tukunna, yana maganar sallah ne ya faɗa. To amma me yasa a sauran rayuwarsa baya ganin bayansa? Wa ya sani? Ci gaba.
Saboda falalan sallah da girman.
A'a malam, ba shi ba ne da Allah. Wa ya sani? A'a da Allah, ba shi ba ne da Allah. To ku bani gari kawai dan Allah. Ma me yasa?
Ilhama da Ubangiji Allah Subhanahu wa ta'ala yi wa annabawa yana daga cikin ni'imomin da Allah Subhanahu wa
Ba shi ba ne, baka ɗauko hanya ba. Kawai ni ne malam me? A'a da Allah, ba shi ba ne da Allah. Nawa ansa kenan ko? Ba ku da amsa. To ku bani gari kawai. Ina kuka bani, Bauchi ko Madina? Madina, garin manzon Allah. Shine tarihi da kisan hijirarsa daga Makka zuwa Madina. Me ya faru a hanya da abokinsa Abubakar? Abubakar yakan je gaba ya dawo baya. In ya tafi ya je gaba ya dawo baya. Me yasa? Yace saboda kada wani ya zo ta baya, manzo Allah bai sani bai rabke shi. To da manzon Allah yana ganin bayansa zai ce a Abubakar kawai je ka gaba kawai, mutum ya zo ta baya ma idan gani. Shirin manzo Allah me ya nuna kenan? Ya karrara Abubakar cewa manzo Allah baya ganin bayansa. An gane wannan? Wannan shine hujja. Amma a sallah manzo Allah yana ganin sahun sahabbansa. An gane wannan? Amma mu ba ma gani. Mu ba ma gani. Manzo Allah ne kawai mu'jizarsa ce yana sallah yana ganin bayansa. Haka idan sahabbansa sun yi sahu ya sani, in ba su yi ba ya sani, in sun saba sahu ya sani. Wannan mu'jiza ce ta manzo Allah, shi kadai ne. An gane? Yawwa. Yace fa inni arakum min wara'i zahari, lalle ni ina ganin ku ta bayana. An gane wannan? Wa kana ahaduna yulziqu mankibahu bi mankibi sahibihi, inji Anas. Yace idan muna sallah da manzo Allah, ɗayan mu yakan hada diga kafadarsa da kafadan dan uwansa a sallah. Ko mu gane ba ne jiwa Anas. Yace idan muna sallah da manzon Allah, ɗayan mu, wato su ma mu kenan, su sahabbai, kafadansa yakan taba kafadan dan uwansa. Wa qadamahu bi qadamihi, kaji? Wa qadamahu bi qadamihi, da digadigansu da suna taba juna. To kaji hujja. Yawwa, rawahul Buhari, Imam Buhari ya ruwaito shi. An gane wannan? Saboda haka nan ba yatsa ake hadawa ba, kafa ne gabaki ɗaya, digadigai gabaki ɗaya. An fahimci wannan? Ba fa kan yatsa ba, kun ga mai ta maimaita muku, ba fa kan yatsa ba. To Allah sa mu gane. Wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallam, a ya na sharhi ma na yi bayani ma a ce kun san littafin aina wane na ma yi sharhi, nace wa qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, faɗin manzo Allah da ya ce inni arakum min wara'i zahari, da ya ce ni ina ganin ku a baya, kana zalika khasatan fis salati, kana zalika khasatan fis salati, wannan kawai ya keɓanta menene a cikin sallah. Yawa, amma fi kharijiha, amma a wajen sallah, falam yasbut annahu yarahum, ba wani abin da ya tabbace manzo Allah yana ganin su, babu. Yawa, min wara'i zari, babu, ba wani hadisi da ya tabbace yana ganin su ta bayansa sallallahu alaihi wasallama. Wa qissatu Abi Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu fi tarikh al-hijra, nace kissan Abubakar Siddiq a cikin tarihin hijira tusbitu zalika, ta tabbatar da wannan. An gane wannan kuma ita ne na gaya muku yanzu. Yawa, hai zalika haisu kana Abubakar Siddiq radiyallahu anhu yazhabu amamahu wa yarji'u wara'a makhafata an ya'ti ahadun fayu'dhi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min wara'ihi. Abinda sa Abubakar yake kaiwa da kawa, ya je gaba ya dawo baya, yana jin tsoro kada wani ya zo ta baya ya cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fasabata annahu law kana an-nabi sallallahu alaihi wasallama yara man wara'ahu, da ya tabbata cewa manzon Allah yana ganin bayansa kharija salati a wajen sallah, lama taraka Ababakar Siddiq radiyallahu anhu yasabu amamahu wa yarju wara, da bai bar Abubakar yana tafiya ta gaba yana dawowa baya ba. An gane wannan? Yawwa, alhamdulillah, na yi bayani filla filla. Yawwa, bal lastarahahu an zalika sallallahu, da manzo Allah ma da hutar da shi, lastarahahu an zalika, da manzo Allah ya hutar da shi, a ka daina kaiwa da kawowa, je ka gaba kawai, baya kuma yana kallo. To amma shirin manzo Allah me ya nuna? Baya gani, baya ganin bayansa sai a cikin sallah kawai. In kuma mutum ya ce yana gani har ko dan na ga wannan bidiya yana cewa wai ko da yaushe manzon Allah yana ganin bayansa, ƙarya kake dan bidiya, ƙarya kake. Kawo hujja, kawo inda aka ce ko yaushe ne, ko wajen sallah ko ba wajen sallah ba, ƙarya kake yi wallahi. Cikin sallah ne kawai yake gani, amma in ba wajen sallah ba baya gani. A lokacin ma da ya je sulhu da Yahudawa a Madina, ya ɗauki Abubakar da Umar sulhu, sai Yahudawa suka shirya kashe manzon Allah, suka je da katon dutse da sako masa. Manzon bai sani ba, sai da mala'ika Jibril ya zo ya ce masa ka tafi, za su sako maka dutse. Har ma manzon Allah ya bar Abubakar da Umar a wurin, ce ku jira ni, ya tafi ya koma masallacinsa. Da ya tafi, Abubakar da Umar suka daɗe suka daɗe ba su gan shi ba, suka daɗe suka daɗe ba su gan shi ba, sai su ma suka dawo. Sai manzo Allah yake ba su labari, ya ce ga abin da Yahudawa suka shirya, mala'ika Jibril ne zai ga mu cewa sun yi niyyar su komo, ku ba ku suke nema ba, za su taba ku ba, yasa ba su taba su ba. To da manzo Allah yana ganin bayansa ko yana ganin sama sa, da jira sai mala'ika Jibril ya zo ya ga masa. Amma su yan bidiya wai suna ga haka wai girmama manzo Allah ne, su liƙa masa abin da bai liƙa ma kansa ba, su ɗora masa abin da Allah bai ɗora ma kansa ba, su kai shi inda bai kai ba. Su suna ganin wai haka wai wani gwadan ne, wai wani gwadan ne a wurin su. Ba su san kirinki ba ne. Ka tsaya inda Allah ya tsaye da shi. Yawa, ba iyawa ba ne ka kai manzon Allah inda bai kai kansa ba ko Allah bai kai shi ba, iyawa ba ne, ka tsaya inda ya tsaya, inda Allah ya tsaye da shi. An fahimci wannan? Yawa, Allah sa yan bidiya su gane. Wa an Bushair ibn Yasar al-Ansari an Anas ibn Malik annahu qadima al-Madinata faqila lahu ma ankarta minna منذ يوم ahitta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala ma ankartu shay'an illa annakum la tuqimuna as-sufufa, illa annakum la tuqimuna as-sufufa. Anas bin Malik ba manzo Allah ya rasu, yana cikin sahabban da suka bar Madina, suka gagara zaman Madina, ya tafi Iraki. To tsawon lokaci sai ya dawo ziyara, tunda Madina nan ne ma'aifarsa, nan ne garinsa, sai ya dawo Madina don ya ziyarci ɗan uwansa da sahabbai. Da ya zo ya tarar da kusan duk sahabbai sun kare, don ana shine ƙarshen mutuwa cikin sahabbai, yadda tarihi ta ba shine na ƙarshe cikin sahabbai. Ya shekara 100 da wani abu, kusan manzo Allah ya masa addu'an nisan kwana, kuma ya yi nisan kwana ɗin, haka shine ƙarshen mutuwar sahabbai. Lokacin da ya dawo kusan ba sahabi sai tabi'i.
Sai wannan bawan Allah, wane ne? Bushar bin Sal Ansari da ya ruwaito wani abu ya ce, sai aka ce ma Anas, me kake inkari game da yadda muke sallah, abin da ya saba muku a lokacin da kai kake a bayan manzon Allah? Kun san Anas ya yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ɗaya ba biyu ba. Yace to me kake inkari canjin da aka samu a zamaninmu ne yau da yadda kuke sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Sai ya ce ba na inkarin komai, sai dai ba kwa yin sahu kamar yadda muke a zamanin manzon Allah. Kun ga tun wancan lokacin fa kenan aka fara mai kenan zuda maganar sahu, wulaƙanta sahu. To me kace yanzu kuma? Wallahi na baka assignment, ka bi duk masallatai da suke Bauchi yau, ba inda aka je ka samu inda ake sahu irin na manzon Allah duka. In ka samu ka zo ga maka ce masallacin wane ne ɗaya ake sahu irin na manzon Allah. Kai har Madina a yau ka je ba sahu irin na manzon Allah, har Makka ka je ba sahu irin na manzon Allah. To abin da aka fara walakantawa kenan bayan rasuwar manzon Allah, sahu. Abinda Allah sai ya tabbatar kenan, ce ba ku yin sahu yadda muke a zamanin manzon Allah, ba haka muke sahu ba. Su suna yi ne almankibi bil mankibi wal qadami bil qadami, digadigai da digadigai, kafada da kafada. Na'am malana, kana daga hannu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Ƙarin bayani akan magana kan.
Ƙarin bayani akan magana ta.
Wallahi za ka je masallaci ka ga limamin masallaci ne sunna ƙarshen ta ko amma wallahi sau a masallaci.
Sahu a masallaci, ha kai ka ana gawa maka magana ce hatta masallacin manzo Allah da yake Madina, in ka je ba yadda manzo Allah ya koyar da su ake yi ba. In ka je na Makka ba haka ba ne, an saba masa. Zaka ga wani ya baza kafarsa ya baka yatsa, wani ma can ɗaya, wani ma can ɗaya, wani ma kafadarsa ba ta taba kafada, wani ma kafarsa ba ta taba kafar, wani ma in ka kai ma ya gudu da kafar tasa, wani ma ya gudu da kafar tasa. Ba ya son ku kafar ka ba ta taba kafarsa balle ku hada. Allah ya sauwaka, Allah ya sauwaka. Na'am malam.
Idan yanzu misali a ce idan ka miƙa mutum kafa, in yana guduwa da kafarsa.
Sai ka ƙyale shi, shine da laifi. Ka miƙa mutum kafa ya ƙiba ruwanka, kai ka tsaye da fushi ne ba ta sahu. Yi ka miƙa masa ya gudu, sai ka ƙyale shi, ba za ka yi ta bin sa ba. Ki biki da ma yana jin haushin ka je da naushe ka ko je abin nan. Ka san jahili ba abin da iya ba. Ah, ba nan a lokacin ana daidai sahu ba ne ce yana kara kara kashe shi, kara karya shi. Wajen sahu yana karya shi. Alaikum salam. Na'am. Eh, sallah bata cika ba in ma bata ɓaci ba, bata je cika ba. Don manzo Allah ce fa inna iqamata saffi min tamamis sala, ya ce tsaye da sahu yana cikin cikan sallah. Kenan kaga in ba tsayar ba sallah bata cika ba, an samu naqasu. Yawwa, an samu naqasu. Ah, ai sallah idan mutum yayi gwargwadon tsaye da sunnan ka, gwargwadon yadda ladanka. Akwai wani wanda zai sallah zai samu 100%, wani 80%, wani 70%, wani 50, wani 30, wani 20, wani 20, wani 0 ma. Wani ma bai samu komai ba, sallan ya gama da kuɗin da na jefe shi da ita. Saboda kana gwargwadon koyi da manzon Allah da riko da sunna, gwargwadon samun ladanka. An fahimci wannan? Allah ya sa mu riƙa koyi da manzon Allah a ibadar mu. An Sammak ibn Harbin qala sami'tu Nu'man ibn Bashir yaqulu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusawwi sufufana hatta ka'annama yusawwi biha alqidaha hatta ra'a anna qad aqalna anhu thumma kharaja yawman faqama hatta kada an yukabbira fara'a rajulan badiyan sadarahu min as-saffi faqala ibadallah latasawwunna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum aw la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum. An karbo daga Sammak bin menene bin Nu'man ko bin Harbin, ya ce na ji Nu'man ibn Bashir yana cewa manzon Allah ya ce manzon Allah kana ya kasance yusawwi sufufana, manzon Allah ya kasance kan daidaita sahunmu hatta ka annama yusawwi biha alqidaha, kai ka ce manzon Allah yana daidaita kibau ne a cikin menene gidansu.
Ka san in kana so kibau su zauna a cikin menene gidansu, sai ka daidaita su, kansu ya zama daidai, bakinsu ya zama daidai. To ya ce haka manzo Allah ke daidaita sahunmu, yakan daidaita mai ga mun zama daidai. Yace kai hatta ra'a anna qad aqalna anu, manzo Allah baya daina yin haka sai ya ga cewa eh mun gane, mun gane, kwakwalwar mu ta ɗauka yadda ake sahu. Haka manzo Allah yake. Yace summa kharaja yawman, wata rana sai manzo Allah ya fito daga gidansa. Faqama, sai manzo Allah aka tsaye da sallah, ya shiga dai musu sallah, aka yi kama hatta kada yukabbira, manzo Allah yayi kusa mai kabbaran harama, an ta da iqama, sabai sun yi sahu, ya rage kawai kabbaran harama. Fara'a rajulan, sai manzo Allah ya ga wani mutumi cikin sahabbai ba diyan sadarhu min safi, kirjinsa ya fito cikin sahu, kirjinsa ya fito daga sahu, bi ma'ana kenan ya gota sauran masu sallah har kirjinsa ya fito. Ka duba ƙirji ba. Faqala, sai manzo Allah ce ibadallahi, ya ku bayin Allah, ya ku bayin Allah, latu sawunna sufufakum, ko dai lalle ku gyara sahunku, aw la yukhalifanna Allahu baina, ko Allah ya sa su ba fiskokinku su saba. Kaga mutum da kan jaki, ga mutum ne amma kan jaki. Lalace da ko dai ku dai da sauko Allah ya canja sufan ku, ya mai da ku, ya mai da mutum ga jiki na dan adam amma kai na dabba. To kaga har manzo Allah yayi wannan gargaɗi, kai ka san abun menene? A wata ruwaya ce aula yukhalifanna Allahu baina qulubikum, ko Allah ya sanya saɓani a tsakaninku. Kana sallah kana jin haushin dan uwanka musulmi, kana gaba da shi. To kaga mu'jizan manzon Allah ne. Wala yanzu duk wanda ba ku daidai sahu da shi ba, musamman ka bashi kafa ki kaji kana jin haushinka, haushinsa, shi ma ya ji haushinka, don me zaka ce ya an yi? To kaga maganar manzo Allah kaga ta tabbata ko? Tayyib, Allah ya taimake mu. Muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim suka rawaito shi. Wa ana Ali ibn Shaybana wa kana min al-wafadi qala kharajna hatta qadimna ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fa bay'anahu wa sallaina khalfahu thumma sallaina wara'ahu salatan ukhra faqad as-salata fara'a rajulan fardan yusalli khalfa as-saffi qala فوقف عليه نبي الله صلى الله عليه وسلم حين انصرف قال استقبل صلاتك لا صلاة لا صلاة. توفا نيفا كينا لا سوقا. A yi haƙuri wanda suke tare da mu daga kafafen sadarwa, an ɗauke wuta ne. Alhamdulillah, kukan na ganin dai ba sabon zuwa na ba, duk wani ba riga an karantar tun shekara 20 da ya wuce, sai dai maimai kawai, ba abin da makarantar ba nan duka. Kun yi sallah, kun yi sahu, alhamdulillah, ba alfahari ba, kun iya, an karantar da ku. Amma sababbin musulunta ne da sababbin kamawa su ne suke jin kamar wani bakon karatu ne. Kuka ba bako ba ne, duk an karantar, an yi shi ma practically, physically, aikace, haka ne? Taib, to wannan hadisi ya shafi ƙarshen title da na bayar da wannan maganar tawa, inda nake cewa ba wa butulani salatil munfaridi kalfas safi, da bacin sallan mutum da ya salla shi kadai a bayan sahu. Kun gane? Shine a ƙarshe na kawo hadisi akan hasa, hujja akan haka. Kun gane? Duk wancan na kawo akan menene? Kan maganar sahu. To wannan na kawo akan wanda ya salla ne ko ba cikin sahu ba shi kadai, me hukuncin sallarsa? Sallarsa ta ɓaci. Shine na kawo hadisi na manzon Allah, gashi ne yanzu muka karanta. Yace an karbo daga Ali ibn Shaybana wa kana min al-wafadi, yana cikin delegate wanda suka zo wajen manzon Allah daga garin su. Al-wafadu su ne delegate, representative wanda suka zo daga wani gari don su wakilci wasu mutane don su kai musu sako. To mutane sukan taso daga garuruwansu su zo wajen manzon Allah don koyon ibada, don koyon addini, don tambaya.
To wannan bawan Allah Nu'man bin Bashir yana cikin wannan ayari da suka zo wajen manzo Allah Madina. Yace a kharajna, mun fita daga garinmu. Mun fita daga ina? Garinmu. Hatta qadimna ala nabi, har muka zo wajen manzon Allah. A ina kenan? A Madina. Mun fita daga garinmu har muka izo wajen manzon Allah a Madina. An gane wannan? Yawwa, fa baya anahu, ya muka yi manzo Allah mubaya'a. An san mubaya'a ko? Muka masa mubaya'a, yadda da shugabancinsa. An gane? Yadda da khalifancinsa, yadda da manzancinsa, yadda da saƙonsa, duk yana cikin mubaya'a. Yace wa sallaina khalfahu, bayan mun masa mubaya'a muka yi sallah a bayansa. A bayan wa? Manzon Allah. Sun masallaina wara'u salata uku, kai mun sake wata sallah ma a bayansa, ba sau ɗaya muka yi ba, wato kafin su bar Madina. Yace faqadha salata, da muka gama, da muka yi sallah da manzo Allah, har manzo Allah ya gama wannan sallan tare da mu. Fara'a rajulan, sai manzo Allah ya ga wani mutumi fardan shi kadai, yusalli khalfas saffi, yana sallah a bayan sahu shi kadai. Fa waqafa alaihi nabiyullahi sallallahu alaihi manzo Allah ya tsaya kansa. Manzo Allah sai ya tsaya kansa. Mutumin yana sallah, manzo Allah na tsaya kansa kikam. Har hinan sarrafa, har lokacin da ya gama sallansa ya sallama, shine in sarrafa. Da mutumin ya yi sallama, kala sai manzo Allah ya ce istaqbil salataka, ka sake sallah. Istaqbil salataka, ka sake fuskanta, ka sake yin sallah. La salata lillazi khalfa saffi, babu sallah ga wanda ya sallah a bayan sahu. Rawahu Ibn Majah. An ji wannan? Yawwa. To wannan shine. Yawwa. Albani ya inganta shi. Nasiruddin Albani, Ibn Majah ya inganta. Ka duba Sahihu Ibn Majah, Sahihu Sunan Ibn Majah zaka gani. Haka nan wanda ya sallah a bayan sahu shi kadai bai da sallah. An gane wannan? Waye faɗa? Manzon Allah. La salata lillazi khalfa safi, babu sallah ga wanda ya sallah a bayan sahu shi kadai. To bari mu karisa. Wani Hilal ibn Yasafin qala akhadha bi yadi Zaid ibn Abi al-Ja'd fa awqafani ala shaykhin birraqqati yuqalu lahu Wabisatu ibn Ma'bad, faqala salla rajulun khalfa as-saffi wahada fa amarahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yu'ida. Shi ma rawahu Ibn Majah, yana cikin Ibn Majah. Yawwa, an karbo daga Hilal bin Yasafin ya ce ya riƙe hannuna, akaza biyadi Ziyad ibn Abil Ja'di. Akwai wanda ake ce masa Ziyad ibn, ya riƙe hannuna. Inji wane ne? Inji Hilal bin Yasafin. Yace Ziyad ibn Abil Ja'di ya riƙe hannuna, fa auqafani ala shaykhin bin Rakkati, ya tsaye da ni akan wani dattijo tsoho a wani guda ake ce masa Rakka, yuqalu lahu Wabisatu ibn Ma'badin. Wannan dattijo, wannan tsoho ana ce masa Wabisatu bin Ma'badin, sunansa kenan. Faqala, sai ya ce salla rajulun kaffa safi wahdahu, ya ce wani mutumi yayi sallah a bayan sahu shi kadai. Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wasallam an yi da sai manzo Allah ya umurce shi mai ya mai kenan, ya mai da sallah kenan. Ya kafa ma wannan hujja cewa shi ma tunda ya sallah bayan sahu shi kadai to ya mai da ita. Haka manzo Allah ya umurci wani da ya sallah shi kadai a bayan sahu, ya ce masa ya mai da sallah, kuma ya mayar. An gane wannan? Waɗannan asar, waɗannan hadisai suna tabbatar da wanda ya sallah a bayan sahu shi kadai bai da sallah. To menene maganganun malamai? Shin wanda ya zo sallah sai ya samu sahu ya cika cip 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 cip, shi kadai a baya, bai samu wadda za su yi sahu tare da shi ba, yaya zai yi? In kuma ya sallah haka shi kadai, ya hukuncin sallarsa? Malamai sun yi ta kawowa fatawoyi da ijtihadi irin nasu. Waɗansu kashi na farko suka ce ya jawo ɗaya a wannan sahun da ya cika da ke gabansa, ya kama rigarsa ya jawo shi ta baya, ya zo ya tsaya, su tsaya su biyu, don in yayi sallah ya samu sallah. Kun ji? Wasu malamai suka ce a'a, ai in ya je jawo wani dai tashwishinsa, zai rikita shi a sallansa, mai yiwa ma ya ƙi zuwa, mai yiwa ya zo a rikice ji ana jinsa ta baya.
Suka ce ba za a yi haka ba. An gane wannan? Wasu suka ce a'a, ba zai kabbaran harama ba, zai tsaya ƙiƙam a masallaci sai ya jira wani. In wani ya shigo su yi sahu tare, in wani bai shigo ba shikenan ya bari liman in ya tsaye da sallah ya je bayan sahu ya samu makararru ƴan uwansa su yi jam'i tare a cikin sahu. Kun ji wannan? Wasu kuma suka ce a'a, zai kutsa aka yi matsa ɗin sai ya shiga, don kada ya sallah shi kada ya bayan sahu ya ɓata sallarsa. An gane wannan? Wasu kuma suka ce a'a, bisa da rura ya sallan shi kadai, bisa da rura, ai da rura ce ta halatta masa haka tunda ba da gangan yayi ba. Suka ce su a tunaninsu wancan da ya sallah shi kadai ɗin nan ra'ayinsa ne, ganin damansa ne, inda ya so ya shiga sahu zai shiga sahu. To tunda ganin damansa ne, ra'ayinsa ne, yayi sallah shi kadai, manzo Allah ce sake sallah. To amma tunda wannan ba ra'ayinsa ba ne, ba ganin damansa ba ne, bai samu wanda za su yi sahu ba, sahun da yake gabansa kuma ya cika, suka ce daruratan yayi sallah shi kadai. Allahu ra'ayukan nan wane wuce wane ku ga yafi dalili ne kan ne? To bari mu jina kai mai ra'ayi gargaɗin ka. A'a, yanzu naku nake so in ji kuma ka tambaye ni, ai naka da ka jinawa, me fahimtan ka kai? Me fahimtan ka? Baka da fahimta duk wanda rayuka wajen guda huɗu? To malam, me fahimtan kai?
Malam, ni fahimta na wanda zai sallah a matsayin lalura.
Kai fahimtan ka. Ya bi su sallah a haka, muna tare da kai. Ni ma wannan ne nawa. Ni ma wannan ne nawa. Bisa da rura ba ganganci ba ne, baya da dai kuma ad-darura tabihul mahzurati. Darura takan halatta abin da aka hana, shine mahzurati. An hana yin sahu shi kadai, to amma bai samu kowa ba, sahun gabansa kuma ya cika, darura ta halatta masa shi kadai. Ni ma na fi gamsuwa da wannan ra'ayi bisa hujja. An fahimci wannan? Amma ka je kana jawo wani ya je ya buge hannunka ko ya je a ba ni ban yadda da wannan, ko kuma ma ka zauna baka yi sallan ba a ce wannan munafiki ne, aga ka juya, kaga duk wannan gara wancan din dai wannan shine fahimta ta. Na'am malam.
Malam, yana ganin fasarar wannan hadisi yana nuni idan mutum ya shigo sallah sahu ya ƙibi ya keɓe shi kaɗansa kuma yana bin liman, kusan shi ne bai da sallah.
Eh. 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 Shi yi mana, yi wanda ya ki shiga sau ya koma gefe. In ka je masallatan gargajiya sai ka ga wani ma gindin bishiya a waje, gindin bishiya, kuma limamin bai taba karanta da cewa wanda yake sallah shi kadai bai da sallah ba. Haka ne, ba mun sani ba. Daga wancan a gindin bishiya, wancan a gindin gini, wancan shi kadai. Kai in ka je Kano kan ma za ga mutum yana kasuwanci a jikin shagonsa ma yana sallah shi kadai, kuma yana bin wani liman. A nan Wunti ma ana haka ko? Jagob, jagob. Wai aka ce wani ma yana sai da kaya, da ya ga kwastoma ya zo sai da masa haka. Wai ya tsaya idar, ya tsaya idar, yana masa hannu, yana masa ishara. Kar kwastoma ya tafi. Allah ya zawwaga. Allah ya zawwaga. Kusan mun gama da wannan babi. Akwai, kun ga da mu tashi insha Allah matsala ta 100 daidai. Ka gane matsala ta 100 shi menene? Uminu bi mashru'iyyati wad'il yadi al-yumna ala al-yusra aw al-qabd fi salati. Shine Jacob. Eh, za mu kai ziyara Jos. Eh, za mu je ranar ta zo. Eh, wala duk waɗannan abubuwa fa na rubuta su a littafin nawa. Kai, da wuya ka samu wata matsala wadda ban rubuta a littafin nan ba, da ta wahala. Ko ake ja in ja akanta, ko ake hayaniya akanta, da wuya ka ban yi magana akanta kuma na kawo dalilai, da wahala. Duk abubuwa na ibada da wuya ka samu a cikin nan. Lahiya ne, suna ne, aure ne, jihadi ne, itikafi ne, azumi ne, zanga-zanga ne. Allah duk yana ciki, duk yana ciki. Zanga-zanga ne, yajin ma'aikata ne, jihadi ne, demonstration ne, fada ne, jisatul istiraha ne, demokuraɗiyya ne, duk na kawo su ana. Idi in ta haɗu da juma'a ya za a yi, duk na kawo. In ana ruwa mai ladan da ya faɗa, jam'i yaushe ne ake jam'i, shin daga kaga hadiri kawai za ka yi jam'i ko sai ruwan ya zo, shin dan tabo dan laka su ma ana wala da wahala ka samu wata matsalar da ban kawo ta cikin wannan littafi ba. Wallahi zai wahala. Eh, za a buga shi insha Allah.
Ina tun ban mutu ban bi izinin da yi ƙoƙari a buga shi. Allah da wahala, bolin biyu ne. Wannan kusan na ɗaya ne, ɗayan ma yafi wannan. Insha Allah da a buga shi bi izinin lahi. Yawwa. Sai yasa nace miftahu ɗalibi makulli ne na ɗalibi. Mabudi ne na ɗalibi. Zai je in ya samu nan ya samu hanyar da ya je buɗe manyan littafai kuma. Tunda komai na kawo daga dan ba da reference. Ga littafi, ga shafi, ka je ka duba. Kaga ka ƙara karatu. An gane wannan? Yawwa. Na'am. Insha Allah da mu kwana nan sai tambayoyi malam Sagira karanta mana.
Assalamu alaikum. Wannan ya tambaya game da wai sadakar uku na mamaci. Me matsayinsa a musulunci?
Kafin nan ni kun tuna wata matsala da aka janja na buɗe ta na karanta a wannan littafin na kun tuna wa dai tuna mana? Iyaka na abudu. Akwai ta nan. Da magana Imamu Malik. Da wani dan gargajiya ya mana sharri, wai muna walakanta Imam Malik ba mu yadda da maganarsa ba, sai na karanto maganganun Imam Malik a cikin nan da na kawo da littafi. Wannan gargajiya ne. Wai ba mu yadda da Imam Malik ba, muna walakanta shi, muna ci masa mutunci. To nace kai mulhidi, ga kuma maganarsa a nan, kai mulhidi. Su ne ma ci masa mutunci don da ba su aiki da maganarsa. Maganar Imam Malik nan suna da yawa kace-kace da na reference da shi. Yawa. Wanda yi muna alal yusra da mu zo ai mun zo su cikin muwaɗa ma da mu zo duka. Yawa insha Allah. Malata me yake cewa tambayar? Eh? Sadakan uku. Yana tambayar matsayinsa? Bid'a ne. Sadakan uku, sadakan bakwai, sadakan 40 bid'a ne. Ba wanda manzo Allah ya koci ayi ko wani sahabi, bid'a ce. Ba maganar sadakan uku, ba maganar sadakan bakwai, ba maganar kwana 40, ba shekara, babu, bid'a ce. In kai ahli sunna ne ka nisance shi. Yawa, bid'a kuma shine abin da manzo Allah bai yi ba, bai ci ayi ba. To manzo Allah bai yi ba, bai ci ayi ba. Yawa, babu fidda'u, ba sadakan uku, ba sadakan bakwai, ba sadakan 40, ba sadakan shekara, duk bid'a ce. In mutum ya mutu kawai ku nema masa gafara. An gane wannan? Istaghfiru li akhikum, haka manzo Allah ya faɗa ce ku nema wa dan uwanku gafara. Was'alullaha lahu at-tasbita, ku roƙa masa Allah, Allah tabbatar da harshen sa an zo masa tambaya. Amma bai ci ai sadakan uku ba, bai ci ai na 40 ba, babu wannan, bid'a ne. Allah ya sa mai tambaya ya ji. Bismillah.
Wannan kuma na tambayan cewa ana rama sallar wutiri, mutum ya samu bai yi ba zai iya ramawa?
Idan mutum ya so zai rama, mutum zai rama. Amma yaushe da ka rama ɗin? Shine malamai suke cewa yadda ya tabbata sahabbai ne kai raka'a 12 lokacin walha, shine dai zama madadin wuturinka. Allahu alamu. Na'am, raka'a 12.
An kuma tambaya game da daidaita sahu, ya ce an masallaci ya cika, an yi wato wasu suna waje, shin dole ne sahunsu ya zama daidai da na cikin waɗanda suke cikin masallaci?
A su da suke waje su tsaye da sahun su ma su daidaita. Ba za a ce misali sahun da zai fara na wajen masallaci sai yayi daidai da na gaba daidai nan ba. A'a, in sun gota shi babu laifi, in sun wuce shi babu laifi. Ku dai da kuke son ku tabbatar da kun daidaita, wani bai wuce wani ba. An gane wannan? Yawwa, wannan shine.
A wannan kuma ta tambaya ne game da jinin al'ada, tana cewa mace ce tana al'ada na kwana bakwai, shida ko bakwai kai, sai ta yi kwana 5 sai ya ɗauke, amma kuma ranar bakwai sai ya sake dawowa. Ya ce to wannan kwana da ya ɗauke ɗin nan za ta ɗauke shi a matsayin ɗaya daga cikin ranakun ko kuma dai za ta yi sallar ta da azumin ta?
In ya dawo ta bar sallah kawai shine. Kuma idan tsakanin jini da jini ba a samu kwana 15 ba, to jini ɗaya ne. Shikenan sai ta ɗauki wani a matsayin jinin al'ada ne ta daina sallah, in ya ɗauke kuma ta yi sallanta. Wannan shine. Muna roƙon addu'a ma wannan bawan Allah Farfeso Muhammad Al-Hassan Musa, shine ainihin su babai na a Sudan. Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa. Allah shi yayi abin nan, shine internal supervisor na. An gane? Allah ya masa rasuwa. Kuma yana cikin wanda suka yi a Jami'ar Islamiyya ta Madina shekara 50 da ya wuce. Allah dama ya tsufa, to Allah ya masa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya saka masa da alheri. Wallahi mutumin kirki ne.
Allah mutumin kirki ne, wallahi. Allah masa rahama. Sunansa Muhammad Hassan Musa Fadlul Maula sunansa kenan. Allah gafarta masa. Na'am. Saura minti 2. To malam bismillah.
Na'am, assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
A me hukuncin zaman makoki a musulunci?
Zama a tambayar tana da kyau. Zaman makoki tambaya ba fidda'u ba. Zaman makoki bid'a ne shi ma. Sunna bata tabbatar ba. Babu shi a sunna a zaman makoki kwana 3, kwana 4, a babu wannan. Mutum ya zo lokacin da ya tabbatar da zai same ka a gida, da safe ne, da yamma ne, da rana ne, a masallaci kuka haɗu, a kasuwa, ka yi masa ta'aziyya. Amma ya zauna kwana da kwanaki da abokai, a zo a zauna ana hira, ana cinye abincin marayu, ana gulma, ana tsegumi, ana taɗin siyasa, wannan bid'a ce, babu shi a sunna. Haka in mun mutu kar a yi mana wannan. Yawa, in mun mutu kar a yi mana, ba wani zaman makoki, ko a tafi harkarsa. Yawa, ku yi addu'a duk inda kuke, Allah ya gafarta mana. Wannan shine kawai. Yawa.
Suna ba da uzurin cewa wai suna so su hutar da masu kawo musu ta'aziyya.
Ban gane suna so su hutar da masu kawo musu ta'aziyya ba.
Suna waje ɗaya zo same su a kan su je a neme su a ci a je a neme su.
Aja. To amma yanzu ma ka san wani tsiya da suke dan tsiya ce. Sai ka ga idan wani ya mutu, sai ka ga abokan wannan wanda aka yi masa mutuwan, misali ce baban mutum ya rasu, to shi dan ba dai zama makokin ba, to abokansa za su zo su zauna a gurin na wannan.
Na yaron ba.
Idan ka zo gaida shi ma, in ka yi wasa sai ka rasa wada ka gayar.
Da yawansu.
Saboda yawansu, kuma kana zuwa su zura maka idanu, kuma kowa so yake ka zo ka gaishe shi. Ko ba gane, kowa so yake gaishe shi, kai za ga an yi tanti tanti ma, ga wancan tanti can, ga wancan tanti can, ka rasa ma ina za ka je, sai kana neman wanda aka masa rasuwan ma ka rasa, sai an nuna maka shi. Ko ba ga ba ne? Kuma su zuba maka idanu har kana tuntube. Kai, Allah raba mu da al'ada. Allah raba mu da al'ada. Allah sauwaka. Na'am. Alaikum salam.
Malam, dangane da magana akan daidaita sahu.
Kan daidaita sahu.
Sahu na abin da ya shafi sallan jana'iza ya munana irin sahun da mutane su.
Sallan janaza. A'a, ni ban karanta wani abu game da yin sahu na sallan janaza cewa sai an daidaita, amma dai ni abu na karanta game da shi, aƙalla sahun kar ya kasa uku. Ko da mutum biyu biyu ne, mutum biyu a gaba, mutum biyu a sahun baya, mutum biyu a can, kada ya kasa sahu uku. Amma su masu haɗa diga-digai da mankibi, wannan ni ban taɓa karantawa ba. Gaskiyar magana, ba abin da na karanta game da shi. Ni ko ban ga inda manzo Allah yake cewa ku daidaita sahu in an zo sallan janaza ba. Yawwa, hatta a haramin Makka yanzu da masallacin manzon Allah, in ka je aikin haji, kowace sallah za ka ji an yi sallan janaza, ta azahar ce, ta la'asar ce, ta magariba ne, ta isha, duk wata sallah ya ka samu an yi sallan janaza, ko mutum biyu, ko biyar, ko shida, ko ɗaya, ko mace, ko namiji, ko yaro, ko babba. Idan yaro ne za a ce sallu ala tifili, ku yi sallah ma yaro. Idan mutum ɗaya ne, sallu alal mayyiti, as-salatu alal mayyiti, za a yi sallah wa mamacecce. Idan suna da yawa ce as-salatu alal amwati, za a yi sallah wa matattu. Kawai aka jima sai ka ji liman kawai ya ce Allahu akbar. Ba za ka ji an ce sawu sufufakum ba, za ka ji kawai Allahu akbar. To la'alla shi ma ƙila rashin ganin haka ne. Kun san fa addinin nan ba za ka shigo da wani abu fa in baka da hujja fa. Ba a fa shigo da wani abu na ra'ayi. To Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu. Yawwa. Alaikum assalam.
Akwai wata ɗalibar ta ce ta ce mata tambaya.
Me tambaya din?
Ta zo ta yi tafiya,
Amma insha Allah wannan matsala dan sake bincike a kanta. An gane, dan zo da amsanta in insha Allah kafin sati mai zuwa bi iznillahi. Na'am.
ta kai ziyara ne, sai ta yi rantsuwa ta ce ita ba za ta anshi kuɗin mota ba sun ba ta.
Ta kai ziyara ta yi rantsuwa ta ce in sun bashi kuɗin mota, in sun bata kuɗin mota ba za ta amsa ba, wai ba za ta karɓa ba.
Eh, suka ta taho tasha sai kawai ta ga an ɗauka mata shatan motar masu kutum guda.
Ta zo tasha ta ga an ɗauka mata shatan motar masu kutum.
Eh, to ya matsayin rantsuwan da ta yi?
Ya rantsuwar da ta yi, to ai ba ita ta karɓa ba. In ce su ne suka ɗauka mata ba da son ta ba.
Ka san ta.
Ba da saninta ba. A ta shi kenan. Ba da saninta ba, ai ba mutum hukunci wa mutum abin da bai sani ba. Yawa. Inda da saninta ne ya ce ta yi kafara. Eh, to tunda ba da saninta ba, na malam sunna. Na muna jin ka.
Ka yi magana akan wanda ake cewa Allahumma rabbana wa lakal hamd.
Eh, rabbana wa lakal hamdu da kuma Allahumma rabbana duk ya zo. Akwai rabbana lakal hamdu da kuma Allahumma rabbana wa lakal hamdu duk ya zo wannan ruwaya. Yawa, jayyid.
Idan mutum yana sallah shi ne ma zai ce sami Allahu liman hamida.
Kuma ya ce rabbana wa lakal hamdu sosai ko in kana sallah kai kadai, in ka ce sami Allahu liman hamida ka dago, in ka tsaya ka ce rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamdu. Wannan shine sunna. Good question. Na'am.
Malami, jiya wani sallah ne na gani a nan Nasarawa State.
Wata sallah ne gani a Nasarawa State? Wace irin sallah ce?
Mutumin Kano ne ya zo ya yi sallah.
Mutumin Kano ne wanda ya sallah? Ya sallar take? Sallar magariba ne.
Ya zo kawai ba iƙama ba kabbara.
Ba iqama ba kabbara? A dan me ta tsine ne? Dan me A dan me ta tsine ne lala, dan me ta tsine ne?
Amma ya daɗe a tsaye.
Dan me ta tsine ba iqama.
Ya daɗe a tsaye.
Na ce ma dan me ta tsine ne kai kuwa, nan kafirai ne, kafirai ne, kafirai ne.
Amma da
Su ba ruwansu da hadisi ai, su sallah ne suka ga dama suke.
sujjada zai kawai.
Sujjada ɗaya dai da na ce ma a kai ba na sani ba ne. Wai ya ga ya sujjada ɗaya. Su tun da Allah ya ce ai sujjada wai bai ce ai biyu ba. Su kuma ba ruwansu da hadisi balle su ga manzo Allah ya sujjada biyu. Ba da Qur'ani ga an ce an mace kai sujjada biyu babu. To tunda babu, shi kuma bai da hadisi ba. Balle ya ga siffar sallar manzo Allah ya sujjada biyu. Da babu. Yawa. To da wannan mai tatsina ne, arne ne. Yawa, ba ruwanka da shi. Ba ruwan ba ina ruwan biri da gada. Kai musulmi Ahlus sunna. Amma dan mai tatsina da yake sallah da ya gada ma ba iqama, ba tahiyya ma, tunda babu tahiyya Qur'ani. Su sun ce sai abin da yake Qur'ani, ba ruwansu da sunna.
Wala ina kake musu dago?
Ba salat eh?
A ina kake su dago?
A to su za su faɗa, sai ka tambaye su, ba ni za ka tambaya ba. Ci gaba.
Malam, wajen sallah na zaune.
Eh?
Wajen sallah na zaune.
Wajen sallah na zaune.
Mutum zai ɗora hannunsa ne addu'a.
A dole mana, in dai za ka yi sallah dama za ka yi, ai duk abin da yake da tsaye za ka yi, tsayuwa ne kawai ba za ka yi ba. Yawwa.
Wai ne yake ba da fatawa a cikin nan menene TV.
Cewa ba za ka yi wani min alal yusra ba? Kawai kawai haka? A za ka yi wani min alal yusra. In ka zo ta abin da ruku'in ka ɗaga hannunka. Na'am.
Sallar kimtsewar rana
Sallan kimtsewan rana.
sau nawa aka yi a zamanin Annabi?
Sau ɗaya.
Amma kuma akwai rawayoyin da suke magana akan ruku'u, wasu sun ce uku, wasu sun ce takwas, wasu sun
Eh, ruku'i biyu ko abin eh.
Wanne ne daidai a cikin?
A'a, idan ko da manzo Allah ya sau abu sau ɗaya, sai sahabbai suka ruwa shi da ruwaya daban-daban. To duk wanda kai a ciki daidai ne, inda ya tabbata hadisan sun inganta. In kuma da ya fi inganci sai a rajjaha ɗaya kan ɗaya. Yanzu dubi kusuful kamari a zamanin manzo Allah ba yi shi ba. Amma manzo Allah da ya zo sai ya haɗa musu ya ba su hukunci ɗaya. Yace inna shamsa wal qamara ayatani min ayatin lahi. Yace idza ra'ay fala yankasifani limauti ahadin, fa idza ra'aytuhuma fa bene fabzi'u ila salati hatta yanjaliya. Sai ba su hukunci cewa idan an gan, ya ce ba sa yi dan mutuwan wani ko dan rayuwan wani, idan kun gani ku je ku yi sallah. To sai Malikiya da suka zo su sai suka yadda cewa a kusufu menene shamsi ayi jam'i, amma na kamar kar ayi, sai suka raba su. Alhali kuma hujjar ɗaya ne, hujjar ɗaya ne, manzo Allah ya ba su kuci ɗaya. Haka nan da na shamsu da na Kamaru duka ana musu jam'i, amma Malikiya ba a yi na Kamaru, sai dai kawai je gida ya ta yi, a ana musu. Tunda hadisin ɗaya ne wanda ya zo akan wannan, kuma manzo Allah ya ba su hukunci guda ya nuna ana jam'i. Allah ya sa mu gane. Na'am. Alaikum salam.
Malam, dangane da maganar haɗa sahu, saboda ainihin babban haƙƙin yana kan limamai ne.
Hada sahu. Eh, yana kan limamai ne gaskiya, to amma kaga limamai sun takaita.
Wahalar da kai sha kafin sahu ya haɗu a masallacin nan da
Mun sha wahala kan, mun sha wahala, to amma dai alhamdulillah yanzu ba ka gana daidai sahun ba.
lokacin da liman ya zo sahu, kowa ne da yake shi ke kallo, to in ya tsaya ya ba da umarni da a gyara.
Eh. Wato yanzu dan wahalan kawai da muke sha su ne baƙi. Dan baƙo ya zo mukan gane shi. Yawwa, amma duk waɗanda suke nan kullum muke tare da su, alhamdulillah, da aka ga sun iya daidaita sahu da rashin jiyarwa, har yara daga sun iya, har yara yau da yau da kullum ana karanta da su, amma in baƙo ya zo nan ne muke samun matsala.
Yawwa, nan ne muke samun matsala. Saboda shi inda yake sallah can ba karantar da shi ba, bai ma sani ba ma. Ai wani nan ya taɓa zuwa da ya sallah tare da mu, sai je yana taɗi wai ya ga sallar da babu tahiya. Ka san inda ya kama? Da muka yi sujuda na ba'adi. Ka san sujudan ba'adi he ka yi sallama, he kun yi sallama he ku zo ku yi shi. To kaga a sujjada kafin mu yi sallama ai mun yi tahiya ko? To in aka yi sujjada guda biyu na bayan sallama to ba a tahiya, sai sallama kawai. Ba wani hadisin da ya nuna ana yi. Ba a sake tahiya, kawai sai ku yi sallama. To da muka dago wannan muka yi sujjada biyu ba mu yi tahiya ba, ya ce yau ya ga wata sallah dutsen ta shi ba a ma tahiya. To kaga jagob kenan. Eh. Ko da kabli za ka yi, idan kuka yi tahiya ta farko kuka yi sujjada biyu nan kafin sallama ba sai ka sake tahiya ba, tahiyan farko ta isa. An fahimci wannan? Shine suna, shine ta ba Buhari da Muslim. Allah ya samu gane. Ka zama na ƙarshe, time, time, time.
Assalamu alaikum. Kamar sallar da ake a zaune, shin lalura ne kawai mutum zai iya yi ko kuma a'a ko rashin lalura mutum zai iya yin sa?
Idan dai ta farilla ce ba a sallah a zaune sai bisa darura. Amma ta nafila ko babu darura in ka ga dama za ka yi a zaune, amma kuma rabin wanda ya tsaye ne ladanka. Kai da kai nafila ta la yu'azzabu bi buka'i ahlihi alaihi. Haka Imam Bukhari ya ruwaito. Yace ana yi wa mamaci azaba idan iyalan gidansu sun yi masa kuka da ya mutu. To kukan da ake nufi kuka na buɗe baki ana ihu. To wannan shine. Amma kuka na zu da hawaye manzo Allah ma yayi akan rasuwan diyarsa. Saboda haka nan kuka na zu da hawaye wannan rahama ne, jin kai ana yi. Amma ka budara baki wo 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 kana ta ihu, to wannan shine babu. Eh? Yawa, nan ma in bai musu nasiha ba. Sai in bai musu, ka saurare da kaji, in bai musu nasiha ba, ya san al'adan garin su ne, ya san al'adan ƙasar su ne. In aka yi mutuwa sai an yi ihu, shi ko bai yi nasiha wasiya cewa kar a masa ba, sai mutu aka yi masa azabtar da shi. Amma in ya musu wasiya kar a yi, suka zo suka yi, ba za a masa azaba ba. Kaga Allah ila ila anta subhanahu wa ta'ala.